Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken bidiyon yadda aka yi jana'izan shahararren malamin nan, wato Sheikh Abubakar Giro Argungu. Kamar dai yadda kuke kallon nan bidiyon, shine a daidai lokacin da motar asibiti take shigowa da gawan Malam Abubakar Giro a masallacin Idin Sarki da ke Argungu a jihar Kebbi a ƙasar ta Najeriya. Inda manya-manyan malamai daga sassan ƙasashen Afirka da kuma na nan gida Najeriya suka samu halartar jana'izan. Haka zalika manyan malamai da dama sun yi kuka da kuma al'umma da dama sun yi kuka da mutuwar shahararren malami, da an riga da an san cewa kowane rai a duniya tabbas fa sai ya ɗanɗana mutuwa, kuma kazalika kullum nafsin za'iqatul maut. Sannan kuma ƙiƙa da fannin al'umma suna sanya wa malam rai akan cewa tabbas malam ya dace, musamman ma dai yadda malam ya cika da kalmar shahada a daidai lokacin da aka kai shi asibitoci a jihar Kebbi. Daga nan daraktan agaji ya ce za a wuce da malam zuwa Sokoto. Malam ya ce yana ga lokacinsa ya yi, nan take ya ce a bar shi a nan ƙasar jihar Kebbi, ba sai an kai shi jihar Sokoto ba. Daga nan kuma sai da aka ji malam ya yi kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam har sau uku. Dan daga nan malam ya cika, bai sake wata magana ba. Kalaman da malam ya furta na ƙarshe kenan, Allah ya karɓi abinsa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyon da kuma yadda aka yi jana'izan tare da jawaban manya-manyan malamai irin su shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Abdullahi Balalau da kuma dai sauran malamai da suka yi jawabi a gurin mutuwan shahararren malamin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan cewa tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon. Allahu Akbar. An dai yi jana'izan shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Abubakar Giro Argungu kamar yadda addinin Islam ya tanadar. Inda manya-manyan malamai ne dai suka samu damar halartar jana'izan malamin wanda aka yi a filin masallacin Idin Sarki da ke garin Argungu a nan jihar ta Kebbi a ƙasar ta Najeriya. Manyan malamai ne dai suka samu halartar jana'izan Sheikh Abubakar Giro Argungu.
Babu shakka kowanne mu ya ji wannan mutuwa, ya ji wannan rashi. Rashi ne da yake ya taɓa wannan ƙungiya, ya taɓa al'ummar wannan masarauta, ya taɓa al'ummar wannan jiha, ƙasar nan da ma yankin na West Africa da duniyar musulmi baki ɗaya. Inda ka kira sunan Malam Abubakar Giro an san shi wato ta hanyar wannan ƙungiya mai albarka kuma wa'azi da karantarwa. Kuma babu wanda ya tsammanin wannan lokaci abin da zai kasance kenan. Amma Allah maɗaukakin sarki ya fi mu sanin hikimar da ya karɓe shi a wannan lokaci. Muna addu'a Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta. Muna isar da ta'aziyar mu ga mai martaba Sarkin Kabin Argungu, gwamnan jiha da kuma sauran shugabanninmu na wannan ƙungiya a jiha da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ya ba mu haƙurin rashin Malam Abubakar Giro, Allah ya ji kanshi, Allah ya ba wa iyalansa haƙuri, Allah ya ba mu ikon yin abin da ya kamata don kulawa da iyalinsa, Allah ya fi mu kulawa. Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka.
Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda jiya Laraba Allah ya masa rasuwa a garin birnin Kebbi a bayan gajeriyar jinya da ya yi, kuma aka yi masa sallah yau ɗinnan Alhamis a ƙofar mai martaba sarki na a nan birnin Kebbi bayan sallah azhar, wanda miliyoyin mutane, za mu ce ba dubbai ba, suka halatta daga garuruka da ƙasashe ma da ƙauyuka. Yau an gabatarwa da malam sallah, a yanzu haka yana cikin kabarinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya fi masa, Allah ya sa dan aljanna ne. Sheikh Abubakar Giro Argungu ya sanu da Abubakar Giro, Sheikh Abubakar Giro. Duk mutumin da yake rayuwa a Najeriya, a Afirka, a duniya ma, inda yana jin Hausa, yana jin wa'azi, to dole ya san da ɗuriyar wannan bawan Allah.
Da ƙoƙarinsa da himmarsa da kishinsa da addini da sha'awar karantar da mutane. Imamu Ahmad ya faɗa cewa daman su bayin Allah na ƙwarai, mutanen kirki, yanda ake gane mutanen kirki a jana'izarsu ake ganewa. Duk mutumin da kaga yana musulmi ya mutu, Allah ya tara masa jama'a mai tarin yawa a jana'izarsa, to alama ne na kyakkyawan cikawa kuma ya shuka alheri a rayuwarsa. Amma in ya zama musulmi na ƙwarai. Don haka malam ba abin da za mu ce masa sai dai mu bi shi da alkhairi da addu'a. Mutumin nan malam ba shi da lafiya, amma bai taɓa nunawa a wajen wa'azinsa ba wai bai da lafiya. Yana da larurar ciwon zuciya. Shekara ɗaya biyu da suka wuce ya je Egypt, ni ma na je a lokacin, mun haɗu da shi, aka yi masa aikin har gidansa, har ɗakinsa, har inda yake. Mun yi ta zuwa muna ɗauke masa kewa, muna tattaunawa da shi. Amma wallahi ranar da aka yi masa aikin zuciyar nan da ya samu ya tashi, wallahi da na je zan gaishe shi, zan fita daga ɗakinsa, yunƙurawa ya ce sai ya raka. Na ce a'a malam, ya ce a'a sai na raka ka. Dr. Abdallah mutanen kirki, yana taɓa kafaɗata yana cewa a ci gaba da aikin Allah. Kai malam, mutumin na mutumin arziki ne malam, mutumin kirki ne mai kishin addini. Amma haka ya dawo duk wa'azuzzukan da ake tafiya ana yi da wannan larurar fa a haka yake. Sai dai kawai ku lura da wa'azukansa, wani lokacin yayi wa'azi, yayi wa'azi ya gaji, ko lokacin tsayawa bai ba, sai kaga yayi addu'a, sai ya kaɗa kai sai ya sauka. Ciwon ne yake damunsa, za ga yana tafiya a hankali a hankali, amma abun ya ci shi ne, ba zai iya haƙura ya bari ba. Wannan shine son mutum ya rayu akan alheri. Sheikh Abubakar Giro Argungun a shekaran jiya fa, jiya ya rasu, amma shekaran jiya iwar haka fa, iwar haka fa, magariba isha'i fa, wai sai da ya zauna ya tafsirin Qur'ani fa. Tafsiri fa na Alƙur'ani, mutumin da zai mutu gobe, malam yayi tafsirin Qur'ani. Wai bai da lafiyan? A'a, da ciwon a jikinsa. Daurewa, dauriya, malamai akwai dauriya. Kuma shi ina so na gaya wa mutane, kun ga kujerar karatu ɗin nan da kuke gani, wani abu Allah yake ɗora mata. Kuma duk wani malami mai koyarwa ku gaya masa, ku tambaye shi, wallahi duk abin da yake da mutum, in dai har zai iya zuwa ya hau kujera ya zauna, wallahi malam kana hawa kujerar nan Allah yake baka wani nishaɗi da karsashi, za ka yi ta karatun nan har ka gama. Sai dai kawai a fahimci wani rauni, amma wallahi sai ka yi. Ga Dr. Ahmad rahimahullah, Dr. Ahmad na namu na biyu ke Dr. Ahmad Bamba da ake faɗa malamin, duba sai da ya karatu, ciwon ne ya ci shi, ya ci shi, ya dame shi, sai yake gayawa ɗalibai na kusa da shi, ya ce kai, ya kamata dai mu ɗan je a ɗan je hutu ko wahala ya gaji ne, ciwon ne ya ci shi, amma sai da ya karatun. Allah da iko, wani wanda Allah ya mai ilhama, a ranar da ya gama karatun zai tashi, sai ya ɗauki hotonsa yana tahowa. Irin tafiyar da ya fito daga gurin karatunsa zai shiga gida, ba ita ba ce irin karatun da ya yi a tafiyar da ya yi a sauran kwanaki. Da ciwon yana binsa, amma bai san zai mutu ba malam. Har asibiti aka kai shi. Sheikh Abubakar Jibrin, Allah ya tsare shi, Allah ya daɗa kare shi, babban limamu na jami'ar, tsohuwar jami'ar Bayero, yana gaya mun, yana cewa a yace Abdallah, ni da na je na ga dokta na gan shi a zaune, na ga dokta ya tashi ya miƙe, yace asibiti kuka kawo ni, ina ne nan? Yana dubawa ya gan shi a nan ICU Aminu Kano. Yace asibiti kuka kawo ni? Yace abun mamaki malam, bawan Allah nan dare yana yi jiki sai ya rikice, wai sai yau gashi aka ce ranar Juma'a malam Allah ya yi masa cika ya tafi. To haka malamai suke mutuwa malam, suna cikin aikinsu. Ku lura da wannan. Da haka Sheikh Abubakar Giro, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa. Wato alamar kyakkyawan cikawa, last fatawar da aka yi masa a duniya aka tambaye shi, wai akwai wata addu'a da tafi la ilaha illallah wa da la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir falala? Gashi nan a waya ana nuna. Ka duba inda ya bada fatawar, yayi ta iya ƙoƙarin sai ta ɗauko nusus, annabi ya ce kaza akan kaza, ya ce kaza, ya ce kaza.
Allahu akbar.
Wannan dai shine kaɗan daga cikin irin yabo da manya-manyan malaman ƙasar ta Najeriya da kuma wasu sassan ƙasashe a Afirka suke yi wa Sheikh Abubakar, marigayi Sheikh Abubakar Giro Argungu. Yayin da dama haka ake so a rayuwa, idan mutum baya nan a dinga faɗan abubuwan alkhairin da ya aikata, musamman ma dai Sheikh Abubakar Giro Argungu. Kusan dai kowa a Najeriya duk mai sauraron wa'azi ya riga da ya san malam, kuma kazalika ya riga da ya san malam mutum ne jajirtacce gurin ɗaukaka karmar Allah da kuma ƙarfafa wa al'umma biyowa ta farcin Allah tare da bin koyarwar fiyayen halitta Annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A yau dai an wayi gari Sheikh Abubakar Giro Argungu baya raye, sai dai kasussukansa na wa'azi wanda yayin da ake jin hankulan al'umma su ne dai kacal abin da al'umma yanzu za su ringa sauraro. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka ji kan Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ka gafarta masa, Allah ka haska kabarinsa, Allah ka sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, ka sa idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kan iyayenmu da duk wasu musulman da suka mutu baki ɗaya.